Bahaushe sai su ce dan Ghana ne, saboda Hausawan Ghana kaɗai su suke zuwa Madina karatu. Zarban ya ce da suka fara zuwa Najeriya 1980, sai suka ga a wai da ma Hausawa a Najeriya suke. Sai aka ce nan ne ma asali. Sai ce to ya aka yi Hausawan Ghana a lokacin su ne kaɗai suke tafiya jami'ar Islamiyya, mu kuma nan fa sai aka ba mu falalar bugun ƙirji? Don haka ka je ka sami yanzu duk wani datti da ɗan shekara 70, asma, hypertension, saboda lokacin bugun ƙirji suka yi ta yi. Ana dafa dankali garwa guda, ana barbaɗa gishiri, ana nuna musu falalin tawajud. Wallahi musiba ce, ina son ku gane, ita ce har yanzu muke fama da ita. Ita ta ja mana setback, sai zama ba a yada mana game da harkar ilimi ba. On the other side, in ka koma technologically, in ka koma ta ɓangaren ilimi da ci gaba da kasuwanci da wayewar kai, idan ka je Legas sai ka rena kanka, ana ce maka Kano cibiyar kasuwanci. Idan ka je Legas sai ka ga gaba ɗayan kasuwancin Kano, in aka watsa shi a cikin ainihin wata kasuwa ɗaya a Legas, sai ka ga gaba ɗayan Kano ɗin ta zama kasuwan mata gaba ɗaya. Duk wannan ya faru ne sakamakon me? Sakamakon an nesanta mutane daga ilimi, an nesanta malamai. To ina son ka gane, a daidai wannan zamanin a Najeriya ko Abubakar Gumi ya bayyana. Don haka sai kafa kanshi, ba yawon wa'azi ba, a'a, shi ne ya zauna yana ta karantar da littafai. Shi ne kaji abin da ake kaga malaman sunna kenan, waɗanda suka karanta tarihi suke aunawa. Abubakar Gumi ɗan boko ne cikakke. Tun 1960s an ba shi digirin digirgir na girmamawa, amma kaga da yake ba duniya ce ta rayu ba ya sa gaba. Ka taba jin an ce mishi Dr. Abubakar Gumi? Yana da wannan lamba GCO kaza, ka taba jin an kira sunan shi an ce GCOO? Ka taba ji? A wannan ya dame shi ba. Mecece manufar shi? Karantar da addini. To ina son ku gane, idan barna ta faru, malaman Ahlus Sunna ba fitowa suke yi wai wurin wa'azi su ta faɗin, suna ɗaukar mata hanya ne ta kashe barnar silently. Sai zauna sai su ta karantar da littafai, sai su ta karantarwa, fujatan sai a ji mutane sun rayu. Abinda Abubakar Gumi yake nan, walillahi darruhu wa alallahi shukruhu. Jama'a, kuna fahimtar yadda abin yake? Na ɗauko muku misali na kusa ne don ku fahimci wannan. Malam Profesa Muhammad Matar Zahrani yake cewa fajamadatil uqulu, shikenan sai hankalin mutane gaba ɗaya sai daskare, wal afkar, da tunanin mutane gaba ɗaya ya tsaya cik, anit tajdid, mutane ba sa iya kirkiro sabon abu, ba abin da ake iya kirkirowa. Saboda me? Sai ka yi karatu. To baka karanta komai ba, gari ya wayan sa kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, yamma ta yi kai haka. An sa yara suna tarawa, suna tarawa, suna tarawa, suna tarawa, suna tarawa. Ka carbi mita 30 ka daura a wuyanka, kana tafiya. You cannot invent. Wallahi ina gaya muku, this is hakika, this is the reality of the history, this is exactly what happened. Wannan shine abin da ya faru. You cannot invent, ba za ka iya kirkiro abubuwa ba, because kwakwalwarka ba ta tafiya daidai, babu formula a kanka. An barka da dauɗa, an ce ka zauna kwana 40, falala ce. Dauɗa ko ta wuni ɗaya ce, ina tabbatar maka kai ɗalibin engineering ko medicine ko law, ka zauna wuni guda ba kai wanka ba, ka je ƙarfe 5 ka shiga aji, ka ga in cewa za ka iya fahimtar formula da kyau. Wanka, aski, cire kumba da sauran buroshi suna da alaƙa wajen shigar ilimi. Balle an zaunar da kai kwana 40 ba wanka, ka ɗauki wata koriyar riga ka sa guda biyar, ka kawo yalo ka sa, ka kawo rawani algashi ka sa, ka kawo wani tuma ƙasa ka yafa a wuya, ka kawo majanyi ka ɗaure. Ina ilimi zai shiga? Ba zai yiwu ba. Ina son ku gane wannan. Wallahi an hallaka mu ne jama'a. Don haka sai kai ya disashe, ya zama ba a iya invention, ba a iya kirkiro abubuwa jama'a. Ko kun fahimta jama'a? Don haka sai kowa in ya zo sai ku ga yadda ake haka ake, ba abin da zai iya kawowa, ba zai iya kawo komai ba. Amma alhamdulillah.
Wal fadlu li ahli al fadl. Yanzu ni product ɗin da'awar Abubakar Gumi ne. Ni da ka ganni, ƙyanƙyasar da'awar Abubakar Gumi ce ta ilimi da wayewar kai, ba fariya ba. Ni kaɗai na zauna na tsara makarantar nan. Duk abin da ka gani ni kaɗai nake zana. Me yasa? Saboda Abubakar Gumi ya ilmantar da mu. Saboda haka ilimi da wayewa da fasaha, idan na zauna yanzu zan gane ya dace a yi kaza. Ni kaɗai ina gaya ma duk duniya, ka kai wa kowa kaset ɗin nan, profesa ne shi kowaye, ka ce ko na taɓa neman shawarar shi akan yi wani abu, babu. Ni kaɗai ne nake zama. Ba wai ina ce ina son ka gane muhimmancin a yi ilimi a waye, muhimmancin a yi ilimi a waye. Ni sanda zan tafi Yola ƙaro karatu, ku je ku ji kaset ɗina na Sarimul Battar, sai da na faɗa, na ce Abubakar Gumi ya ce mana mu je mu karatu, don haka za mu je mu karatu. Mun yi karatun addini, yanzu za mu je mu na boko. Kuma saboda wayewar kai da Gumi ya ɗora mu a kai, yanzu za mu je mu karanta injiniyarin na kwamfuta da sadarwa na zamani. Na faɗa na ce wannan zai buɗe mana ƙofa, za mu samu kuɗi. Wannan zai buɗe mana ƙofa, kanmu zai waye, za mu tafi da duniyar zamaninmu. Wannan zai buɗe mana ƙofa, za mu iya tunanin yadda za mu gina da'awarmu. Ka ganni da ka ganni Albani ɗin nan, ni to cikakken injiniya ne, first class material ƙarƙashin Microsoft. Don haka ko daga America aka turo kurayen injiniyoyi na kwamfuta, to sai an sa su sun bugo mana wayan sun sauka Lagos ko Abuja ko makamantan haka. Za a zauna, to gashi sun zo aiki, to menene zan ce, yaya zan ce? Shi yasa an ka je gaban gidana za ga kamfanin ne nake gina daga can gaba. Na taso daga Abuja na dawo nan. Duk wannan ko da'awar da Abubakar Gumi ya ta mana ne ta Ƙur'ani da hadisi, sai kanmu ya waye, muka zama mu ne 'yan boko, mu ne 'yan Arabiya, muna da digiri, muna da digirgir, muna dingirewa, cikinmu akwai professors, mun iya kasuwanci. Duk inda ka jefa mu a duniya, mu ba gidadawa ba ne. Duk wannan da'awar karatu, ku kiyaye karatu, ba hayaniya ba, ba zanga-zanga ba, ba buga ƙirji ba, ba rawar banjo ba. Ku kiyaye karatu, da haka ake wayewa. So duk wanda bai karantar da ku ba ya cuce ku. Duk wanda ya zo zai kawo muku rudani, ku ce buɗe Iziya, karanta mana Iziya, karanta mana Risala. Ba karatu, yi gaba. Ba ma son rudani, muna son mu rayu ne. Duk wanda ya zo ya ce a zo a cika layin nan, a yi tsalle, a yi ihu, a yi, ku ce a'a, buɗe ka karanta mana. So muke mu samu haske na ilimi. Ina tabbatar muku yanzu akwai iri na guda 500, 500 product ɗin Abubakar Gumi. Isa Ali Ibrahim yaro ne ƙarami, ƙaninmu, amma yanzu yana ina? Ingila. Me yake a Ingila? PhD yake akan computer science. Product ɗin Abubakar Gumi ne Isa Ali Ibrahim Pantami. Yaro ne ɗan ƙarami, mahaddacin Ƙur'ani, mahaddacin hadisi. Muhammadu bin Usman matashi ne, PhD yake da shi a history. To in na fara lissafa maka irinmu, product ɗin Abubakar Gumi ne. Don haka yau in ahalis sunna za su kafa jami'a a Najeriya, ba mu buƙatar kowa, mu ahalis sunna. Yasa mutane sun ga wai mun fitar da banner ta university, Albani University of Science and Technology, ana cewa wannan mutum mutumi ne ko da gaske? Da gaske ne, da gaske ne. Muna da registration har da CAC, Corporate Affairs, sun ba mu registration tun daga nursery, primary, secondary, university, da wannan sunan da ka gani. Ba da wasa ba ne. Amma abin da ya sa ko ka tashi cikin waɗancan daskararrun ne, saboda haka sai kake ganin kai wannan mutumin shi ɗaya ke yin haka. Kai baka san albarkar da'awar sunna ba ne, baka san albarkar da'awar sunna ba ne. Mu ma kenan da aka haife mu a zamanin bid'a da zamanin jumudi, me kake tunanin waɗannan 'ya'yan da ake haifa kuma a yanzu, wanda an riga an kawar da irin wannan daskin dari ɗin tunanin? Saboda haka ina so in gaya muku gaskiya, wallahi ku tashi ku yi ilimi. Ilimin nan na addini da za a sa ana karantar da ku ko ai Abubakar Gumi ya taba zuwa ya mana lacca ne akan engineering? A'a, Qur'ani yake karantarwa da hadisi, amma a cikin Qur'anin da hadisin yake mana allura: ku tashi ku yi karatu, ku tashi ku yi karatu, ku tashi ku yi karatu. In ka je sai ya ce zo nan, kai na ga ya dace ka je ka karanta business admin.
Kai accounting zaka karanta. 'Yar gidan Abubakar Gumi, 'yar shi mace babba, first class ta samu a nan Congo tun 1970, first class. Ta je ta zama chartered accountant. Ita ce a zamanin gwamnatin Bafarawa, ita ce ta riƙe.